Mama! Mama! Lafiya kike kuka? Yanzu na haɗu da yayin Nura. A na yi na ya gaya min abin da yake faruwa, ya ƙi gaya mun.
Sadika, Sadauki ya rasu.
Sadauki!
Yi haƙuri, yi haƙuri, yi haƙuri, Sadika. Yi haƙuri, yi haƙuri, yi haƙuri.
Mama, ya tafi ya bani.
Yi haƙuri, yi haƙuri, Sadika. Yi haƙuri, yi haƙuri, yi haƙuri. Yi haƙuri, yi haƙuri. Sadika, yi haƙuri, yi haƙuri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sadika, yi haƙuri mana. Ki yi tawakkali ga Allah, Sadika.
Mama,
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mama, Sadauki ya tafi, ya tafi.
Yi haƙuri.
Oh, ya tafi ya bani. Ya tafi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mama, Sadauki ya tafi.
La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Sadauki ya tafi.
Sadika.
Mama.
Sadika. Ni ne fa, mama ne fa. Mama ce. Mama ce ke miki magana. Sadika.
Kai, amma ganin ma dai. Wa alaikum assalamu. A'a. Yau ke ne a gidan?
Wallahi ni ne.
Yawwa, kina lafiya dai ko?
Lafiya ƙalau Nura, ya gajiya?
Ba gajiya.
Ya aiki?
Lafiya, ya su maman?
Lafiyan su ƙalau.
Sannu sannu. Lafiya yau na ganki ba annuri a fuskar naki ka zo, ko dai akwai matsala ne?
Wallahi yayi Nura, mama ne ta aike ni.
A'a, ta aiko ki, in ce dai ba jikin Sadiƙan ne ya tashi ba?
A'a, ta ce ta ga alamu ne a cikin tutar nan, tana tunanin akwai matsala a birni.
Ni ma kaina na ji a jikina. Don ba mu daɗe magana da su a Aliko ba. Na ce musu ni kam ya kamata ya zama lalle dole in je birnin nan saboda hankali na ba a kwance ke ba. Saboda haka yanzu haka ina shirye-shiryen ko shiga birnin nan saboda in je in tabbatar da meye matsala. Saboda haka ki bata haƙuri, kin ji ko? Ki ce mata ni ma ina shirye-shiryen zuwa birnin nan ne. Yawwa, ki bata haƙuri, ki kwantar mata da hankali.
To shikenan.
Saboda idan tana cikin wani hali yanzu nan ba mu san ya za mu saka mu ba.
Wallahi.
Ba mu da wani gata yanzu in ba Umma ba, ko ba haka ba?
Haka ne.
Yawwa, kin ji ko? Ki kwantar wa da Umma hankali, kin ji ko? Insha Allah zan je birnin nan da ba jima ba, ina nan ina shirye-shirye, kin ji ko? Yawwara, yawwa, ga wannan barin ɗiban maki sai ki kai masu Umma su jiƙa. Yawwa, a ya tsitsinke sai a sa ya bushe ko? Yawwa, aha. Yawwa, amin amin. Amin amin. A gode ko? Yawwa, gaishe mun da ita da Allah. Yawwa, ina nan zuwa gidan nima. Yawwa. Allah sarki. Hai. Allahu akbar. Rayuwa kenan. Baba akwai matsala. Ƴar ma ga abin da ke faruwa. Mahaifiyar ma gashi ba lafiya ita kuma. Maman ko hankalinta ba a kwance ba. Ga ƙanwan ma su ma hankalinta ba a kwance ba. Abokanai ma su ma hankalinsu ba a kwance ke ba. Saboda babban aminin su ga halin da yake ciki. Allah kai mana maganin laluran da ke zuciyarmu.
Riga na fito, lokaci har yayi.
Alhamdulillah. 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 Nazir, baka zubar a ƙasa ba. Ka gaji mahaifinka. Baka yara ƙasa ba. Nazir, kai gwarzo. Nazir, kai ma jarumi. Nazir, Allah ya
Amin, Abba.
Allah ya ƙara ɗaukaka. Duk wani sharri da duniya, Allah ya kare ka.
Amin.
Nazir, Allah ya ji
Mun yi rantsuwa za mu riƙe gaskiya da amana. Za mu riƙe amanar ƙasarmu.
Gode. Fitowanka ka je ko ina ba, ka zo ka same ni a gida don ka nuna min. Na gode maka. Allah ya ma albarka. Kamata a garzaya ka je wurin Hajiya kai mata albishir, ita ma ta nuna shi kenan, ce ina gaishe ka. Allah ya ma albarka. Da duk ƴan uwa. Allah ya sa ka gama lafiya. Gaishe min da ita. Na gode.
Na'am.
Wayyo!
Azima, kai Azima ba kya jin magana. Yau kuma me ya faru?
Kina ganin na ci jarabawa fa na ɗaya fa na zuwa ajin mu.
Kai, na ɗaya. Allah Azima.
Ba gashi ba ma kina. Bara ma in.
To ni me na sani ko kin buɗe ma me na sani?
To ni dai na ɗaya aka bani a makaranta gashi.
Ye, ne miki murna.
Na ji daɗi kaka sosai.
Babban kyauta zan miki yau.
To kaka.
Jira ni ki gani.
Ina jira.
Zauna ki jira ni.
Ina jira.
Azima!
Kaka kaka.
Azima!
Wai kaka.
Hmm?
Yayi kyau sosai.
Yayi kyau ko? So nike ki rinka kwalliya.
Wai wai wai.
Kin ga ke ma kin zama ƴar Fulani.
Ita zan sa in je. Ai da wani Fulani. Ko Fulani.
Fulani ne.
Ita zan sa in je dandali.
Allah
Na sa sabon kaya saboda ba su taɓa sa irin wannan ba fa.
su ga kin ci kwalliya.
Na yi kwalliya na yi Cewa ya bani ce kaka.
Kin yi kyau Azima. Gaskiya.
Kai.
Allah sarki Azima.
Zan je gidan na karama. Ita ma in nuna mata.
Allah je ki nuna mata, kila ita ma ta yi miki nata kyautar.
Boye mun wannan ko kuda kai ya taɓa shi. Kin ji kaka?
To shi A da lafiya Azima na.
Ke na dawo.
To, ina za a je da ranar nan?
In na karama ina zaki?
Dama ni nan da kika gani gidanku za ni.
Dama ni na ce bara in nuna miki jarabawan da na ci a makaranta na ɗaya na zo.
To, kai gaskiya na yi murna.
Kin gani? Ni ce da Din na fi su ƙoƙari fa.
Na yi murna. Ai, shi yasa nake jin daɗin ki Na'ima. Allah ya miki albarka.
Yawwa in na karama amin. Kin gani fa kaka ta bani kyauta kuma ke ma na zo ki bani kyauta ne.
Kyauta?
Eh mana.
Kenan. Dama nan ni gidanku za ni tunda Allah ya sa mun haɗu. Gashi dai wani abin da mahaifiyar ki ta bani shine na ci bari in baki kyauta.
Wai inda dan wannan kawai zaki bani ni mu koma gida wallahi mu koma kila ko wani abu ki ƙara mu.
To yanzu ke Na'ima mu koma?
Yanzu ba ki ga in sa shi a nan.
To, ke wallahi yan nan ba kya ji. Mu tafi to.
Je gida ki ƙara mun.
To shikenan mu tafi. Ai ke yan nan ba kya ke kullum.
Na mi sauri mana ke.
To. To kin san sha'anin tsufa mu tafi. Ke Na'ima ke yan nan. To ke san yi saurin nake.
Hai. Umma. Amma fa kina ta kallo na ne.
To na gane ka fito kana ta wani rawan jiki haka, ina za a je ne haka?
Kuma ina sauri ne je in gaishe da Abba.
To yayi Malam Jamilu?
Eh.
Eh to hakan yayi. To ba za a tafi aikin ba ne?
Kuma ai uniform ne a jikina can na nufa ma daga nan.
To yayi. Wa gashi na ga har ka baro wannan naka.
Kin ga har naman. Kin san dama kin ce mana koyaushe in ga yawan zuwa ina gaishe shi.
Eh gaskiya ne. To yayi. A dawo lafiya.
Sai na dawo. Allah ya sa.
Yaro kenan.
Gayi nan. Gayi nan zuwa. Yana hanya. Ya kusa. Gayi nan. Sadauki gayi nan yana hanya. Ya kusa zuwa. Mama, ina so zan je birni. Za ki goya min baya? Yana hanya. Gayi nan. Wai waye zai zo? Gayi nan. Yana hanya. Mama. Wallahi sai na je na gaya wa kaka. Gayi nan. Yana hanya. Kaka! Kaka! Wai kawai na je na samu mama sai wani ce mun take wai gashi nan gashi nan zai zo, wai sadauki, wai waye sadaukin nan?
Ki yi haƙuri. Sadaukin nan da kika ji ana faɗa mahaifinki ne, ba wani ba ne, shi ya haife ki kuma Allah ya masa rasuwa.
To amma kaka mutumin da ya riga ya rasu ya riga ya mutu ya tafi kenan ba zai dawo kuma kawai sai ta wani riƙa maganar shi an mata fa magana ba ta amsa wai gayi nan wai yana zuwa.
To ki yi haƙuri. Kin san dai duk wanda ya mutu bai dawowa. Yi haƙuri. Yi haƙuri.
Ni bacci ma nake ji, bara in je kan gadon ki in kwanta.
Je ki more. Je ki kwanta ki more. Je ki kwanta.
Aliko. Wannan al'amarin ni yana nema ma ya fi ƙarfin kaina. Wai a ce yarinyan nan 'yar gidan sadauki, 'yar 'yasa. Wai ta zo ta bijire min a tafa ita wai kawai dai tana so wai a kai ta birni?
Me a ciki? Kai da ma kake da masauki a can?
Aliko, ba wai masaukin bane matsala. Ina gudun abin da zai je ya biyo baya ne.
Ai babu komai. Ba komai.
Ba za ka gane ba ne. Ina gudun idan har ta je birnin nan, asirina zai iya tonawa. Abin da na daɗe na aje shi a ɓoye zai fito fili.
Asirinka zai iya tonuwa? Wani abu ne ka aikata ba a sani ba?
Ai da wannan ma gara ma a ce in aikata wani abun ya fi min alkhairi a rayuwata.
To.
Sabida abin da zan faɗa maka a yanzu alƙawari ne na ɗauka da ni da babban amininmu.
Eh.
Wanda ne alƙawarin ba zan gaya ma wani mahaluki a duniya ba, amma yanzu ya zama dole ne in faɗa maka, ba don komai ba saboda yadda al'amura ke tafiya yanzu a rayuwa.
Eh.
Mahaifinta Sadauki.
Sadauki.
Bai rasu ba. Yana raye. A yanzu haka maganar da ake ciki yana gidan maza, gidan yari, an mai yanke mai hukuncin ɗaurin rai da rai. To yanzu idan na fito da wani abun, da me kakan yarinyar nan za ta kalle ni? Da wani ido mahaifiyar Sadauki babban amininmu za ta kalle ni ta ji ɗanɗanta na raye, in bar wannan sirrin shekara shekaru a cikin zuciyana ban bayyana mata ba?
Gaskiya ne. Lallai kana da babban uzuri. Wajibi ne a gare ka ka je ka sanar da mahaifiyarsa wannan abu. Don shi ne kawai mafita a gare mu.
Gaskiya ne, zan iya ƙoƙari na in ga na fuskanci mahaifiyar nan. Ko da duk da yake na san abin zai iya ɓata mata rai.
Eh.
Daɗe wanda abin ne ban faɗa mata, amma ya zama dole ne in faɗar mata.
Gaskiya ne.
Saboda tsakanin ɗa da uwa sai Allah.
Sai Allah. Sai
Idan baka daidaita su ba, kada ka yadda ka raba su. Wannan haka yake. Na gode ɗan uwana.
Ba komai.
Dan wato kan ina tuna yadda muka yi zaman amana tun muna ƙanana. Bacci ne kaɗai ke raba mu. Idan wannan baya nan, wannan yana nan. Idan wannan ya je gona, in aka dawo dole fa sai an haɗu. Zaman amana.
Battuna mu. Battuna mu. Kai dai Allah ya sa mu cika da kyau da imani.
Amin. Amin.
Allah ya mana gafara.
Amin.
Baitin sha'anin rayuwa. Waye zaton haka? Allah ya sa mu gama da duniya lafiya.
Amin.
Allah ya sa mu gama da duniya lafiya.
Amin abokina, amin. Umma, akwai yadda za a yi a kwantar ma da wannan yarinyar hankali ba sai ta je birnin nan ba?
Ka gani ma na yi iya bakin ƙoƙarina domin in ga na hana ta zuwa birnin nan. To amma abin ya faskara. To amma kuma ba ka ce kana da inda kake sauka ba in ka je birni?
Umma, ina da shi mana. Ni dai kawai ba na son zuwan ta ni birnin nan, Umma.
Saboda me?
Umma, idan har ta je birnin nan, abin da sirrin da na ɓoye shi, na daɗe ina ɓoye shi, wanda na yi ɗau mahaifinta alƙawari shekara shekaru, asiri na zai toni Umma idan har ta je birnin nan wallahi.
Wani irin asiri ka ɗaukan mai?
Umma kin ga.
Ina so ka ɗaukan mu alƙawari. Kowa wannan.
Ba zan gaya ma kowa musu ba?
Za ka gaya ma kowa wannan.
Ina, ina, wallahi ba zan iya ba. Ba zan iya ba, ba zan iya ba. Sadauki, to yanzu Sadiqa da take ta faman jiran ka ba. Me kake so na gaya mata yanzu?
Gaya mata na mutu.
Ka mutu? Wallahi ba zai yi ba. Ba zan iya gaya mata haka ba. Na ci amana ta ne mata haka.
Nura, na san zan ƙara rayuwa na ba zan fita ba har iya rayuwa. Da aka ba ni da wani saura. Shi sa na ce ka gaya mata.
Ka san tana da tsatsauran ra'ayi. Ce mai wani hanya zan bullo mata in gaya mata ka rasu? To idan har ta amince, mahaifiyarka kuma ya kake so ne da ita?
Nura, ita ma ka gaya mata na rasu. Ba na raye.
Shikenan. Babu dama. Na ji. Insha Allah. Na ɗau maka alƙawarin. Zan gaya musu. Kuma na ɗau maka alƙawarin. Zan iya ƙoƙari na in fahimtar da su Allah ya ɗauka ranka. Zan cika wannan burin da na ɗaukan maka. Kuma zan cika ma ƙudurinka. Ni maka alƙawari.
Lokaci, lokaci yayi.
Gode Nura.
Na barka lafiya.
Nura, ka yi haƙuri da yadda Allah ya aiko min da wannan al'amari. Kuma na sani Wannan kaddarar na karɓe ta da hannu biyu, kuma na karɓa har a zuciya na. Kuma haka Allah ya ajiye ni a irin haka Allah ya ce in yi rayuwa. Saboda haka ina godiya ga Allah.
Kaga na ce muku lokaci yayi, me kake jira? Wuce bako.
Sadauki yana nan a raye, bai rasu ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yana gidan yari, an yi masa ɗaurin rai da rai. Yanzu haka magana da ake ciki. Azima?
Azima.
Baba. Ina so zan je birni.
A hakika ya zama lallai dole ki je birnin nan, amma ina so a duk inda kike ki kasance mai tunanin waɗansu abubuwa wanda ba su wuce ɗaya zuwa biyu ba. Akwai mai yi, akwai kuma mai ba da izinin abu ya faru. Shi ne wanda ya halicce ni ya halicce ki. Idan har bai yarda ba, abu ba zai faru ba. Kuma in iya abun ya faru, ba wai don baya son mu ba ne ya faru. Saboda haka ki daina zubar da hawayenki. Kin ji ko? Allah ya miki albarka.
Shike. Amin, na gode.
A'a. Ɗan birni. Yau kai ne. Sannu ɗan birni. Yauwa.
She kina nan.
Yaushe ka shigo?
Tun jiya na shigo gari, amma dare ne yayi sosai, shi yasa ban zo gidan ba, nace bari na bari sai yau.
Ɗan birni, ɗan birni. Ina ma albishirinka.
Goro.
Da kaka da kawu sun amince zan tafi birni.
Da kyau, ashe za mu haɗu a can.
Eh mana.
Yayi daidai.
To yanzu kaka ne ta aiko ni ɗebo ruwa. Yanzu mu je na kai mata sai mu ƙarasa hira. Shi ne ko ka taya ni kana gani da nauyi.
To ya zan yi? Abin da kuka saba ni ban saba.
Aliko.
Nura.
Hai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aikin gama ya gama. Asiri na ya tono.
Na me kuma?
Abin da na gaya maka ɗin nan na daɗe ina ɓoye shi, ba na so kowa ya sani. Game da maganar Sadauki. Wallahi ya riga ya faru. Asiri na ya riga ya tono.
Ai daman na faɗa maka. Ya kamata ka fitar da wannan magana.
Hai. Gaskiya ne. To yanzu dai ina ganin abin da ya kamata in shi ne. Ya kamata dai in kai yarinyar nan birni saboda ta ƙosa min tana zai so ta je birnin nan. Zan rubuta mata adireshi inda nake sauka a birnin nan. Idan ya so ta tafi, bayan kwana 2 sai na bi sawu. Sai in haɗa ta da mahaifinta. Wataƙila a samu sassauci da samu sauƙi a al'amarin nan.
Lallai hakan yayi.
Yawwa.
Ya kamata.
Wallahi. Kai.
Allah shi tabbatar mana da alkhairi.
Amin, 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 amin.
Allah ya sa shi ne mafi zama alkhairi.
Amin, amin.
Kai.
Abun ni ya dame ni wallahi. Ni ban ma san ta inda zan fara ba.
Ai ta inda aka hau ta nan ake sauka.
Haka ne. To amma wani lokacin ba ta inda aka hau ta nan ake sauka ba. Shi ta inda ya bi birnin ta nan ya biyo ya dawo? Yawwa.
Allah shi tabbatar.
Amin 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 amin.
Allah ya sa shi ne mafi zama.
Amin amin. Wallahi abun ban ji daɗin sa ba. Wallahi kwata kwata ban ji daɗin sa ba. Wallahi. Hai. A ce dai wannan matsala kamar wani abun almara?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Sannu Umma.
Assalamu alaikum.
An dawo?
Umma, na zo miki da abun mamaki yau.
Ko?
Baba, bismillah.
To. Sannu.
Ya na gan shi a haka?
Umma, ke dai zauna. Umma, ni ma kalmar da na fara tambayarsa kenan. Sai ya sanar da ni cewa an masa yafiya ne.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Amma ku na yi farin cikin haka. Alhamdulillah. Lafiya. Lafiya ƙalau.
Na samu kaina cikin waɗanda aka yafewa. Bayan an yafe mun, na fito na tafi wurinsa. Na yi masa bayani. Sai ya buƙaci mu ƙaraso gida. Na ce mu zo gida. Ce zai buƙaci in na zo in ɗan kwana biyu. Ce babu damuwa.
Alhamdulillah. Sadiqa za ta yi farin cikin ganinka.
Ba zan taɓa komawa gida ba.
Sabida me?
Ba zan iya haɗa ido da Sadiqa ba. Saboda na faɗa a gaya mata na rasu. Ba ni a duniya. Kuma na yi haka ne don tunanin ba zan ƙara rayuwa a doron ƙasa ba. Zan dawwama a gidan kurkuku. Shi yasa na aika mata da wannan saƙon. Sai ga shi Allah ya yi ikonsa.
Kar ka ce haka. Sadiqa tana matuƙar ƙaunarka. Ba za ta taɓa duban ka a matsayin maƙaryaci ba. Saboda haka kar ka damu. Ka je gida.
Haka ne. Na tabbatar da Sadiqa ba za ta manta da ni ba a cikin maganar faɗin gaskiya da riƙe alƙawari. Ta san ba abin da na tsana a duniya na in yi ƙarya ko in ga maƙaryaci ko a yi alƙawari ba a cika ba. Ba ni a cikin nan. Ban ɗauki alƙawari ba. Zan duba hakan. Bayan na yi kwana biyu kamar yadda ya faɗa, zan je wurin abokina mu gana da shi. In har halin haka ya kama, tafiya ce Allah ya zaɓa, sannan in tafi. Kuma ba hakan ba ne, ba zan tafi ba sai yadda Allah ya tsara.
Allah ya samu dace.
Amin ya Allah.
Shi sa Umma ni dai na ce mai ya zo nan ya kwana biyu tukunna kafin ya tafi.
Gaskiya ne. Kuma hakan da kai ka kyauta sosai.
Wow.
Akwai maganar da nake so na ƙara. Zumunci.
Amin ya Allah.
Kuma Allah ya sa mu cika.
Amin ya Allah.
Kai kuma Allah ya maka albarka.
Amin ya Allah.
Allah ya ƙara fifita ka.
Amin ya Allah.
Allah ya sa duk matsayin da ake kaiwa kai ka.
Amin ya Allah.
Duk wani shiri.
Amin ya Allah.
Allah ya ƙara ɗaukaka.
Amin ya Allah.
Mun da godiya.
Yanzu sai ka je ka kai sa masaukinsa.
To Umma.
Sai na shigo.
Ok, sai ka shigo. To a huta.
Ku tashi ga sai ɗauki nan.
To, Azima, ina so in ɗan tunatar da ke ne waɗansu abubuwa na rayuwa. Duk inda kike, ina so ki san waɗansu kalma ba su wuce ɗaya zuwa biyu zuwa uku ba. Ke musulma ce, kina wakiltar musulunci, kuma za ki je wakiltar musulunci duk inda kike je a rayuwarki. Kada ki manta da wannan abun guda uku. Kuma kin fi kowa sanin cewa yanzu abin da kin mallaki hankalinki, kin fi kowa sanin cewa me ake kira kalmar musulunci, musamman ka amsa kalmar shahada. Musulunci yana koya mana zaman lafiya, tausayi, kyautatawa, riƙon amana da kuma kama kai. Kada ki duki manta da wannan kalaman da zan faɗa miki.
Kin gane abin da yake nufi? Yana nufin duk inda kika je kar ki manta da sallah. Da zaran lokacin sallah yake je ki sallah. Azima, ki zama mai natsuwa a duk inda kike, ki kama kanki. Mace ita ke saiwa kanta daraja da mutunci. To ki saiwa kanki mutunci a duk inda kike.
Haka ne.
Kin ji ko?
A wannan takardan yana ƙunshe da adireshin inda za ki je a birni. Da duk wani bayani da kike buƙata yana ciki. Saboda haka bayan kwana 2 zan zo na duba ki a birnin. Allah ya kiyaye hanya. Yawa. Yawa. An jima ki zo zan baki kuɗin moto da ake tafi da shi. Kin ji ko?
Kuma ki kula da takardar, kar ki je ki yar, in kin yar baki san inda za ki ba.
Yawa.
Bayani na nan, kar ki yar da takarda.
Yawa. Saboda birni ba ƙauye ba ne. Kin ji ko? Sa'an nan kuma idan kin je birnin nan kada ki yarda da kowa, dan mutum abun tsoro ne, mutum shege ne.
Mutumin duniya ko tara yake bai cika goma.
Yawwa, saboda haka birni ko ba ƙauye ba ne, yanda kika saba da ƙauye ba haka yake ba. Kowanne da yanayin yanda kike tafiyar da rayuwarsa. Kina ji ko? Yawwa. Ki zo an jima ki same ni zan baki kuɗin moto ko? Yawwa.
Kaka, bari in je in shirya.
A'a, tun yanzu kuma?
Ƙyale ta ta je ta shirya. Wannan rigimammiya ce, gara ki je ki shirya tun yanzu. Maza ki shirya, Azima.
Allah sarki Umma.
Allah dai ya tsare.
Wato kuma a duk lokacin da na kalli wannan yarinyar Umma, mahaifiyarta, fuskan mahaifiyarta kawai nake gani.
Ni kuma duk sanda na kalle ta hankali na tashi yake yi.
Allah sarki Umma.
Ba wanda nake tunawa sai mahaifinta.
Allah sarki.
Ina tuna mahaifinta. Allah ya sa su gana da mahaifinta.
Amin, amin, amin. Allah ya amshi addu'an Umma. Wato ko rayuwar nan Umma abun na ban mamaki. Kin ga mutanen birni abincin da suke ci daban, tafiyansu daban, maganansu daban. A duk kullum burin mutanen ƙauye karkara muna so mu sadu da su saboda mu tare da alkhairin da ke tare da su.
Wa alaikum salam.
Har ka zo?
Ƙwarai kuwa.
A wata ɗazu ka ce ba za ka zo sai yanzu ka zo.
To yanzu dai da fatan kin gama shiryawa.
Tun na ma ƙosa?
Za mu iya tafiya.
Yanzu tasha za mu.
Ina ganin hakan zai fi sauƙi.
Shikenan.
Yau ba labari fa, yau Sunday fa, na ga ba jama'a ba. Anya ko na ƙasa muka gani kawai mu tare fa.
Rayuwa ba kullum ake samun nasara ba.
Ni na ga.
Kyale shi, ƙyale shi. Assalamu alaikum. Malam Sanusi. Daga ina haka? Akwai takardun motar ka?
Driving license. Ga takardun naka na ga sun ƙare. Ka san akwai aikin da muke na musamman saboda masu satan jama'a don neman fansa da sauransu. Baka tunanin za mu iya zargan ka da irin wa'annan abubuwan? Ka je ka fake can. To ya mutumin fito mana. Ai ba aiki ba haka yake ba ai. Za dan abun nan ka san yanayin abubuwan yadda suke har sai mun buɗe abun gaba ɗaya. Ka ɗan yi wani tunani. To wannan tunaninka ne, ya kamata dai ka duba abin da ya dace da kai. Wannan tunaninka ne. Dutin motar ma fake. Tayoyinka Belgium ne. A ba na san irin wannan abu. Kai ni zaka ba wannan abu kana ganin. Ga takardunka. Idan halinka ne sati mai zuwa za mu haɗu. Ya kamata duk abin da baka da shi ka gyara. Yawa. Allah ba da sa'a. Goma. Hey!
Ina kinka?
A kai, ofisa. Malam daga ina? Ka daure. Ka ɗauko mutane haka ɗaura ɗiyan mutane wani iri ba tsari ke kin wani irin abu haka ake yi? Ina takardun nan banka? Ina takardun nan banka? Haka ake yi dama dokar ƙasar mu? Takardun mashin ɗin fa.
Ke me a cikin nan? Kan ku ne masu zuwa mana da kayan laifi ko?
Kin fito gida? To yayi, Allah shi kiyaye. Ku je, Allah ya ba da sa'a.
Ku kare mana irin wannan laifi.
Ku je, Allah ya ba da sa'a. Je ka. Je ka malam. Yayi sannan. Eh, nasara tana zuwa ne a hankali a rayuwa, ba ko da yaushe ba ne.
Ya kamata ka bani haɗin kai gaskiya, ya kamata ko na ƙasa ne a kama gaskiya.
Kai matsala na da kai kenan. Ka dai yi aikinka, idan akwai rabon da za mu samu muna nan zai zo.
Malam, barka da zuwa. Sannu. Daga ina kuke?
Kasuwan ƙauye za mu je.
Malam, muna bincike ne bisa ga yanayin aikin yau da kullum kamar yadda kuka sani. Ku sako. Ka tabbatar ka zo da shi. Kai. Wayannan daga ina tare kuke da shi?
Kasuwan ɗauko su fasinja.
Ke tare kuke da shi? Me a cikin jakan nan? Wannan fa? Fito, fito, fito. Ku fito, ku fito, ku fito, ku fito.
Tsaya mana, ƙyale ta, tsaya. Ba naki ba ne, waye Kamal? Mu mun san wani Kamal ne, ke muka gani da wannan abu, kuma ke za mu tuhuma.
Wallahi ba na ba ne, da Allah ku bani in tafi, wallahi na tuba ne. Da Allah ku yi haƙuri ku bani in tafi.
Sergeant, a je mota a ɗauko jakan nan nata, ke kuma biyo ni office.
Sa, kes ɗin wayannan yaran fa sun zo. Sun zo ɗazun nan, na faɗi musu baka nan ka fita. Amma na ga musu an jima su dawo za su same ka.
Ya batun yarinyar nan?
Wallahi sa na yi na yi ta kifa zai zai sun wai ba na ta ba ne kamar na kamar ba yadda ba kuda.
To yayi, ni ma akwai ɗan abin da nake ɗan tunani. Amma ina so ku ɗan ƙara tsoratan min da ita. Magani ko Allah zai sa ta faɗa.
Okay, sir.
Bari in je kan maganar patrol ɗin nan da aka yi.
Okay, sir.
Aha.
Za a ce mutum wanda
Ku tashi ga sadauki nan, sadauki.
Ku tashi ga sadauki nan, ku matsa ga sadauki nan. Sadaukin maza, ai sadaukin maza, sadaukin maza, shine sadaukin maza. Sadaukin maza, ku kauce ga sadaukin maza. Na ce ga sadauki nan, na ce mai alkawari ya zo. Ku tashi ga sadauki nan, mai alkawari ya zo. Sadauki.
Eh. Na wuni? Na gajiya.
Ka dawo lafiya?
Lafiya lau.
Ina ka je kai dare haka yau? Ta kai yamma.
Wallahi Abba, akwai wasu 'yan tsageru ne 'yan ta'adda da muka bi su. To, Abba, wato akwai wani a cikin yarana ne da suka kashe. Shi sa muka bi su domin mu kama su.
Wayannan yara tsagerun nan marasa kunyan nan ba mutunci ne da su ba, sai a kiyaye. Ya ji kan mahaifi. Ka kiyaye duk lokacin da kake tafiya ko kake abubuwan ka riƙa kulawa. Dan mutum ko mai hankali da lura, tunani da hange. Ya ƙara ba mu sa'a gaba ɗaya. Allah ya ƙara tsare mu gaba ɗaya. Na gode.
To Abba. Assalamu alaikum. Umma. Na kwana. Na gaji. An tashi lafiya. Ma'adalla. Amma Umma, yau kuma nan kika zo kina breakfast?
Wallahi. Kawai dai ina jin nishaɗi na tuno mahaifi. Ka san a lokacin rayuwarsa, duk lokacin da yake jin nishaɗi, yakan baro can ya dawo nan gida ya rage. To shi ya sa ni ma na zo nan.
Gaskiya ne. To Umma, in dai haka ne ni ma bari in shiga in ɗauko nawa sai in zo mu haɗa nan wajen. Shi kenan.
Me faru na kayi relax da yawa haka a nan wajen?
Akwai babbar matsala.
Kamar me fa?
Na so na yi amfani da wata yarinya ba don komai ba, kawai sai don cimma burin buƙatar mu. Amma sai aka samu akasin abin da nake so, aka kama ta.
What? An kama ta?
Na yi tunanin ba za a tsawwala bincike akan ta ba kasancewar ta 'yar ƙauye. To amma ban sanya aka yi ba. Wani intelligent policeman ya kama ta. Dan ya ga cocaine a cikin kayan nata wanda na sa.
Kar ka manta,
Kuɗi ne masu tarin yawa a tattare da wani yarinyar ba, kuma an kama ta.
Haka ne. Me mafita?
Yanzu me kake tunani? Me za mu ce wa mahaifinka idan ya dawo? Me kake tunanin za mu gane wanda zai da shi?
Kamar ta mahaifina, ni dai kawai a samu mafita yanda asirinmu ba zai bayyana ba. Domin idan har ta kuskura ta fatta musu cewa akwai mu a ciki, to komai ya lalace, rayuwarmu ma ta zama shafaffiya.
Yanzu a wani police station take yarinyar?
Tana nan a bakin kasuwa.
Bakin kasuwa police station? Ina da mutane a wajen. Kar ka damu, akwai mafita. Ko saboda akwai mutane na a wajen. Idan nan gurin ne an gama komai, asirinmu yana nan a zaune, ba zai tashi ba.
Ko da zai haɗa da salwantar ranta ne, mu fita lafiya muke so.
An gama.